Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku a cikin sabon shirinmu na Daga Wakilanmu. Shirin Daga Wakilanmu shiri ne da zai dinga ɗauko muku wakilanmu daga sassa daban-daban na ƙasar nan, waɗanda aka san fuskokinsu da wanda ba a san fuskokinsu ba, tunda muna da wakilai ɓoyayyu, to shirin nan shi zai dinga bayyana muku fuskokin ɓoyayyun wakilanmu. Ko da ban faɗi sunana ba, duk sun kun sani tun da ni ba baƙuwar fuska ba ce. Amma saboda waɗanda yau ne suka fara bibiyar wannan tashar tamu mai farin jini da albarka, tashar Almizan TV, da kuma shugabannin mantuwa kamar su Jafar Mustapha Sarina, Saifullahi Ningi da dai sauransu, ba zan yi ƙasa a gwiwa ba wajen ganin na sake faɗan sunana. Kamar kullum dai, sunana Fatima Muhammad Ahmad daga Kaduna, garin gwamna. Ƙwarai bin Yaƙub, ka mai da idanun ka daina zaro su, ni haifaffiyar Kaduna ce. Domin kuwa Lord Lugard a nan Kaduna ya zo ya tarar da cibiyoyin kakannin kakanni. Masu kallon mu, na san kun san cewa Almizan TV na da wakilai daban-daban ta ko'ina a faɗin ƙasar nan ta Najeriya, har ma da wasu ƙasashe na ƙetare. Sai dai ba dukkaninsu ba ne kuka san fuskokinsu, duk da wasu cikinsu sukan bayyana muku fuskokinsu yayin da suke gabatar mana da rahotannin da suka ɗauko mana. Sanin haka ya saka duk da ban samu damar zuwa Bauchi ba saboda wasu dalilai, hakan bai sa na yi ƙasa a gwiwa ba wajen tura wakilina domin ya ɗauko min tare da ku masu kallon mu a koda yaushe fuskokin ɓoyayyun wakilanmu daga garuruwa daban-daban a faɗin ƙasar nan. Ba tare da na cika ku da surutu da bata lokaci ba, zan sada ku da su domin su gabatar muku da kansu tare da faɗar sunayensu da garuruwansu da kansu. Duk da za ku ga wasu sun sha huluna, wasu sun ɗauko kayan sallah sun sa, amma dai mu je zuwa. A yanzu dai da farko zan fara sada ku da wakilinmu na Suleja, Nasiru Abubakar. Malam Nasiru, bismillah.
Ƙarshen rahoton kenan, Nasiru Abubakar, Almizan TV daga Suleja.
Masu kallonmu, ina fatan kun ƙare wa wakilinmu na Suleja kallon tsaf, domin kuwa duk inda kuka haɗu da shi ku shaida sa. Ni ma na ƙare masa kallon tsaf, wannan murmushin da yake ta yi da nan zan gane sa. Daga wakilinmu na Suleja, yanzu za mu sada ku da wakilinmu mai ɗan gilashi na Potiskum, jihar Yobe, Malam Ibrahim El Tafsir, gare ka.
Ƙarshen rahoton kenan, Ibrahim El Tafsir, Almizan TV daga Potiskum, jihar Yobe, Najeriya.
To madalla Malam Ibrahim El Tafsir, da masu kallon mu muna maka bangajiya tare da fatan kun koma gida lafiya. Kuma an cinye masar Bauchi da aka ji da lahiya ƙalau. Kuma ko babu komai, ni tare da masu kallon mu za mu shaida ka a duk inda muka ganka, ko dan gilashin da kake ɗauke da shi a fuskar ka shigen tawa, duk da na san akwai masu kwaikwayo na da yawa a wannan tasha. Yanzu kuma ga wakilinmu na Kafin Madaki, ƙaramar hukumar Ganjuwa, jihar Bauchi, Malam Lawal Kafin Madaki. Bismillah.
Ƙarshen rahoton kenan, Lawal K Madaki, Almizan TV daga Kafin Madaki, ƙaramar hukumar Ganjuwa, jihar Bauchi, tarayyar Najeriya.
To Malam Lawal, ina nan shigowa Kafin Madaki domin jin laifin da na yi maka da ya sa ka ƙi ba da saƙona tare da masu kallon mu a kawo mana. Yanzu kuma za mu sada ku da wakilinmu na Kano, Muhammad Sakafa.
Ƙarshen rahoton kenan, Muhammad Sakafa, Almizan TV daga Kano a Najeriya.
Malam Sakafa, gaskiya wannan hular ta zauna sai dai adawa. Ni da masu kallon mu muna da tambaya akan ma'anar wannan sunan Sakafa. Muna nan muna jiran amsan mu, sannan kuma a miƙa mana saƙon gaisuwar mu zuwa ga Hajiya. Ba za mu bar jihar Kano ba har sai mun ƙara sada ku da ɗayan wakilinmu na Kano, Jafar Mustapha Sarina. Jafar, gare ka.
Ƙarshen rahoton kenan. Jafar Mustapha Sarina, Almizan TV daga Kano a tarayyar Nijeriya.
Duk da shi Jafar ba wani ɓoyayyen fuska bane a cikin wakilanmu, amma fa yau mun gansa wani bambara ƙwai. Kasantuwar baya ɗauke da gilashin da yake liƙawa a fuskarsa domin ya kwaikwaye ni.
Ya riga da ya karya ta wurin haɗamar cin Masar Bauchi da dambun naman da Aƙila Katsina ta kawo musu tsaraba. Malam Jafar, ni da masu kallon mu muna maka ban gajiya tare da fatan ka idasa cinye buhun Masar da ka ɗauko daga garin Bauchi, tunda har Kano na zo ka gagara bani. Yanzu kuma za mu koma Bauchi, inda za mu sada ku da ɗayan wakilinmu Nasiru Hassan Yalwa daga jihar Bauchi.
Ƙarshen rahoton kenan, Nasiru Hassan Yalwa, Almizan TV daga Bauchi a Nigeria.
Ta madalla Malam Nasiru Yalwa, ni da masu kallon mu ba mu gaishe ka, domin kuwa ba mu san menene ke tsakanin mu ba da ya saka ka ki bada Masar mu a kawo mana. Duk da mun samu labarin cewa har waɗanda ba su samu zuwa ba ka aika musu da nasu Masar har gida. Sai dai ban sani ba ko kai da Baba Adaman Adamawa kuna fushi da ni ne saboda Baba Adamu ya gayyace ni taro ban samu halarta ba. In ko haka ne, tuba nake, da mun rashin lafiya ne ya hana ni halarta. Ba iya su kenan ba wakilan namu, duk da akwai waɗanda suka noke irin su Aisha Kazmiya, Zainab Akila Katsina, Fatima M Kabir da su Saifullahi Ningi, duk sun ɓuya don kada a ɗauko mana su. Amma masu kallon mu, duk kada ku damu, ina nan ina shiryawa tsaf domin ɗauko mana su tare da sauran wakilanmu daga sassa daban-daban na ƙasar nan waɗanda ba mu samu kawo muku su a yau ba. Duka-duka a nan zan tsagaita domin shirin namu ya kawo ƙarshe. A madadin kowa da kowa, ta har kullum Fatima Muhammad Ahmad ke cewa ku ƙara gyara zama domin ganin me nake ɗaukan muku da shi a shiri na gaba. Bisalam.